Hukumar Hizba a Kano sun kama maza da mata tsirara lokacin da suke aikata alfasha. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan muna roƙo da ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Na samu abar ƙauna.
Hukumar Hizba a jihar Kano ta kama maza da mata 53 tsirara suna aikata alfasha tare da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi a unguwar Lamiɗa Kiristan da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin na Kano. Babban kwamandan hukumar Muhammad Harun Sani Ibn Sina ne ya bayyana haka a yayin zantawarsa da manema labarai.
Zuciya fata na ta zan matata.
Ibn Sina ya ƙara da cewa dukkansu maza da mata ne guda 53. Ya bayyana waɗanda ake zargin sun haɗa da maza guda 27 da mata guda 26, kuma dukkaninsu shekarunsu ba su wuce 17 ba zuwa 19.
Layinsu ya zama gunzuwa.
Sannan Ibn Sina ya ƙara da cewa mutanensa sun je gurin ne da misalin ƙarfe 10 na dare, sannan suka cifke mutum 53 da ake zargi. A cikin waɗanda ake zargin, waɗansu suna lalata ne a cikin banɗakuna tsirara, sannan kuma wasu ma a gefen tituna. Tina ya bayyana takaicinsa na faruwar wannan al'amari a cikin jihar ta Kanan, sannan a ƙarshe ya ce hukumarsa ba za ta saurara wa wani ɓata gari ba a cikin jihar Kano. Ya gargaɗi matasa da su guji aikata munanan laifuka, ko babu komai zuwa gaba su ne jakadu na gari. To sai mu ce Allah ya kiyashe mu da aikata aikin da na sani.
Soke.